Duk wanda ya girmama manzon Allah, Allah zai girmama shi. Duk wanda ya manzon Allah salati, Allah zai masa salati. To haka ɗaya ɓangaren yake, duk wanda ya gani gani ya raini ga janabi na manzon Allah, to Allah baya ganin kimar wannan. Yana daga cikin irin wannan, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yin sallah a Ka'aba, bayan ya yi sujada, waɗannan kafirai na wannan lokaci irin su Asu bin Wa'il, irin su Kutuba, irin su Walid ɗan Mugira, irin su Abu Jahal, irin su Abu Yagusa, irin su Abul Buhtari, suka ga cewa bata kamata a ce manzo Allah ya zo ya sallah ba. Sai suka yi shawara a ja ɗauko ainihin mahaifar raƙuma wadda ta haihu daga cikin Bani Kal, a ɗauko mahaifar raƙuma wadda ta yi ɗori a sa wa manzon Allah in ya yi sujada. Saboda haka aka sa wani ya je ɗauko, manzon Allah yana sujada aka ɗora masa wannan. Akwai karatuttuka da yawa a cikin wannan magana, tunda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Wato shi manzo Allah so ake kai ta tafakkuri cikin sa, kai ta tadabburi cikin lamarin rayuwar manzon Allah, daga nukuda zuwa nukuda, daga marhala zuwa marhala. Ta abin da ya ɗauko a cikin rayuwar manzon Allah ilimi ne wanda Allah yake so ka gane. To tunda ya ce fi rasulillahi uswatun hasana, saboda haka aka dora manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ainihin mahaifa ta raƙumi. Aka rasa wanda zai je ɗauke manzo Allah, saboda a lokacin sahabbai suna cikin rauni, ba su da yawa. Saboda shi manzo Allah ya taso ne shi kadai, suka zama su biyu, suka zama su uku, suka zama su 1000, muka zama malala gashin dukiya magarin kirgakiya. Amma a lokacin ba su da ƙarfi, tunda Allah ya ce Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Har zuwa dai ƙarshe, ma'ana su kaɗan ne, aka rasa wanda zai ɗauke wa manzan Allah wannan. Sai da ba da mata to a kusace da aka gaya mata. Ta zo ta kalli waɗannan kitatuman kafirai, ta dinga musu maganganu, ta zazzage su. Sai Abu Jahal ya ce zai zo ne da kisa ila Fadima. Wai yana cewa zai da kisa ila Fadima, sai Abu Sufyan bin Harb, Sakhar bin Harb kenan, ya ce kai Abul Hakam. Waye Abul Hakam? Shine Abu Jahal. Kafin manzon Allah ya sa masa suna Abu Jahal, shi baban jahilci ne. Saboda haka ya ce kar ka taɓa Fadima, rigiman mu ba da Fadima ba ne, rigiman mu da mahaifinta ne. To amma wannan abin da Abu Sufyan ya ce zai kare Fadima in Abu Jahal ya taɓa Fadima, in ji Abu Sufyan, ya ce sai na tattaka ka, ya zare masa ido. To akan wannan gudunmawar da Abu Sufyan ya bayar, sai da Allah ya saka masa, domin a ƙarshe Abu Sufyan ya musulunta. Saboda haka wurin maulidi duk mutumin da ya zo ya ladabi, ya saurari lamarin manzan Allah. In kin girmama lamarin manzan Allah, wallahi summa tallahi sai Allah ya girmama ka. Ba makawa ko ba kafara. Wata halara ce wadda ba ta son wasa, ko ba a kirkire ta don wasa ba. Shi Allah nan yake kalla, ita ce kibarcin shahudi. Ai da sirrin yanceli kenan manzan Allah. A ƙarshe Abu Sufyan ya musulunta, tunda da aka zo fito Makka da ya faru, Abbas dan Abdul Muttalib ne ya kai shi gefe, ya ce ya kalli wucewar manzan Allah da tawagar manzan Allah, kamar yadda kake ganin ana hawa na sarauta idan an zo hawan Idi ko hawan Daushe ko hawan Nasarawa ko hawan Fanisau ko hawan Ɗorayi da kake ganin hakimai tawaga tawaga, wannan ya wuce, wannan ya wuce, Sallama ya wuce, Malaki ya wuce, ɗan Madami ya wuce, ɗan Ruwatau ya wuce, ɗan Maje ya wuce, har dai ƙarshe ana wucewa da sabon manzan Allah. Abu Sufyan yana ganin tawagan nan, in ya ga wannan tawaga, sai ga wata tawaga ta bi ta ta sakewa, sai ce kai Abbasu, mulkin ɗan ɗan uwan nan naka ya yi ƙarfi. Ce ba mulki bane, an ɗauta ce.
A wannan rana Abu Sufyan ya musulunta. Daga nan ina manzon Allah ya tafi? Yakin Hunayn aka tafi. Sahabbai sun ci Makka da yaƙi, amma suka tafi yaƙin Hunayn. To Allah yake nuna mana ai ladabi, ai ladabi, kada ai kuri, kada ai fankama, kada a nuna an isa. Domin sahabbai ta suka suna da yawa, tunda suna da ƙarfi a lokacin. Lan nuqlabal yawma min qillatin. A yau in dai ƙarfi ne, muna da ƙarfi, ba wanda zai rinjaye mu. Allah sai ya jarrabe su. Wa yawma Hunayn idza a'jabatkum kasratukum wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat bi Allah. Sai gashi kowa ya gudu, amma manzo Allah ne ya tsaya shi kaɗai. Wallahi shi manzo Allah ke gudu ne kuma sa gudu ne. Yana ana nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib. Manzo Allah a yaƙin Hunayn. To Abu Sufyan a lokacin manzon Allah raƙumi 100 ya bai shi, ya ba Safwan raƙumi 100, ya ƙara wa Safwan raƙumi 100, ya ƙara Safwan raƙumi 100, saboda manzon Allah ba marowaci ba ne. Mudil ataya biyum nahu wai surahu ne. Domin shi Safwan ma lokacin da musulunta ba, aka ce je gurin manzon Allah ya roƙe shi, ya ce ai ba ma shiri da shi, ai ban musulunta ba. Ya za ya ka je dai, ka je dai ka gani, ka je dai ka gani tukuna. Sai ya je gurin manzon Allah ya ce an ce kana ba da kyauta, ni ga shi ban musulunta ba, za ka ba ni? Ce na baka raƙumi 100. Ya ce da gaske? Ce na ƙara ma 100. Da gaske? Ce na ƙara ma 100. Shi ne da Shehu Ibrahim ke cewa wa yawma Hunaini farraqa al-jaysh wahdahu ana an-nabi kana al-Mustafa huwa muqribu fa ata Abu Sufyan mi'ata naqatin wa Safwan hatta sara min man takadu. Saboda haka mun kama magana Abu Sufyan ne, maganar ƙarshen dalilin musuluntarsa girmama Sayyida Fatima da ladin manzon Allah. To shi makarantar maulidi su ake a haddace lamarin annabi kuma a aikata lamarin annabi, a haddace kuma a aikata, ba a haddace, a haddace. Ba wasu ya kake wannan dokolin ya saka yake ne, a haddace, a aikata. Yawa, domin daga Kano kuke sauraron wannan karatun, ya ku mutanen duniya. Mu Kano garin Hausawa ne, ba mu da kowane gari ba, amma dai a barar ku ha Kano. Haka Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce, mafi albarka a daular Usmaniya, mafi albarka a gari Kano, haka ya ce, a barar ku ha Kano, ya Shehu Usman bin Fodi. Shi ku Shehu Ibrahim da ya zo ta yi ahlu Kano, jazahumur rahmanu khairan jazai wa hum تمسكوا بظاهر الشريعة مع الفراشون والبديعة. Wannan aka yi kuma haka aka yi. Saboda haka sun girmama manzan Allah. Gari ne na girmama manzan Allah, gari ne na dalailul khairat, gari ne na ishiriniya, gari ne na ɗaibatul garra, gari ne na hamsiya, gari ne na alburda, gari ne na diwani. To saboda haka maulidi makaranta ce ta sai na Rasulullahi. Ina za ka je ka ji haƙurin manzan Allah? Ka san maganar ɗaliba a shekarar da sai da aka riƙe ta rasu, a shekarar da Abi Talib ya rasu, kafirai suna ganin sun samu dama wanda za su iya ɗaukan fansa a lamarin manzan Allah. Annabi ya shiga ya sa wannan shekara amar huzun, shekarar damuwa. Annabi sai ga ya kamata ya tafi ɗaliba ya kira wasu zo su da Allah. Shi ko annabi rahama ce, rahmatan lil alamin ne. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum, fa anqadhakum rasulullahi kenan. Domin fi'ilin mufradi ne ya dullu ala rasulullah. Fa anqadha rasulullahi kullu man kana ala nar fasara min ahli jannati. Ya yi tattaki daga Makka ya tafi Ɗaliba. Mutanen Ɗaliba sai ga me za su yi manzan Allah. Wai suka tattaro wawaye, 'yan dafa, 'yan daba, 'yan kalari, 'yan sara suka, wai za su yi manzan Allah rai. Suka ɗebo duwatsu suna jijjifa, sai da ɗan Harisa yana kariya. Mala'ikan dutse ne ya sauka ce da manzan Allah, a yi min izini in tattake su. Annabi ya ce Allahumma hadi qaumi wa innahum la ya'lamuna. Allah, so nake ka shiryar da su. Ka kalli larabci, in kai malamin larabci ne, in dai ka san lugar larabci, iya nan za ka san annabi daban yake. Wulakanci suka yi, suka jefe shi, suka zuba masa da jini, kuma za a rama masa. Ya ce Allahumma ya Allah, Allahumma hadi, Allahumma ihdi qaumi. Allah ka shiryar da mutane. Ka ce qaumi, wai nasa ne ma.
Kafirai ne wanda suke wani, amma ta Allahumma hadi, muna ta karanta wajen muna wucewa, amma kada kai wa Arabiya kyakkyawan duban ta yi da kai ne ko ni in ma zan ci Allah shirye ta da su din ta zan Allahumma hadihim, Allah shirye su can, amma sai ce Allahumma hadi qaumi, Allah ka shiryi jama'a ta. Kamar yadda Maulana Shehu yake faɗa a ruwan Annabi yake fala tazur aqi ibadallahi falastu tarda man yadurru abdaka wa ina asafa taqi yana rabbaka. Kai bawan Allah, kaka cuci bayin Allah. Kai ma ba za ka so a cuci bawanka ba. Me bawanka? Misali bawanka, ka kaddara kana da keke ko da akwala ce, ko kana da babur ko da akwala ce, ko kana da mota ko wahala take baka. Nan nan sai ka to ta wani daji ba gida gaba ba gida baya, sai ta faci, tayar gaba ta faci, tayar baya ta faci. A nan ka bar motar ko a nan ka bar babur. Sai da safe ka je kake gaya wani abokin ka, kai jiya baburin nan ya min biya a guri kaza, ana za a tsakiyar makabarta ya ma bai misali. Kaga ya baka haushi kenan. To amma sai wani ce, a motar nan ta aka da ta faci, kai kawo mun fetur da ashana a yayyafa mata, ba ta da mutunci a kore kai motar ta za ka ƙone. Ashe duk iskancin da ta kana sata. To kaga ashe bayan Allah na Allah ne, baka san ƙarshe ba. To anan annabi sai ya ɗauki irin wannan usulubi, tun da dama wato takallaka bi akhlaqir rahman, ya ɗabi'antu da ɗabi'ar Allah ar-Rahman, sai ce Allahumma hadi qaumi, Allah ka shiryar da jama'ata. Sai ce me? Fa innahum la ya'lamuna. Sani bane dama almar'u adu ma jahila. Shi mutum makiyin abin da ya jahilta ne. Mutum in ya jahilci abu kiyayya yake. Lokacin da aka kawo ruwan famfo Kano, lokacin Abdullahi Bayero, mahaifin Ado Bayero, mahaifin Khalifa Muhammadu Sanusi, an ce mutane kin mu'amala suke da ruwan famfo, sai da aka takura musu. Haka wutan NEPA lokacin da aka kawo ta Kano, Allah ya ji kan Yusuf mai tamasa da yake cewa wallahi a lokacin in aka ga ƙwallon tarki a ƙofar gidan mutum, to ɗan wuta ake ja da shi. Saboda yanzu wutan ma an kawo ta sai mai murna. Za ka je wata kaza ta yi bikin shekara 20 ba ɗauke ne ba, shekara 30, shekara 40. Ɗan Najeriya ana gaba ta malam ya shekara nawa in yi wata ɗaya ma ba ɗauke ta kai mun gyaru, mun gyaru. Saboda shi wata ɗaya ne ba kawo ma a wani gurin. To almaru adu ma ne da bai san manzon Allah ba. Mun ga annabawa tare da girman su da kimar su. Me annabi Nuhu ya ce da tura ta kai bango ta ya rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina tayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Aka mutuke su da ruwan tufana, amma manzo Allah ya ce Allahumma da qaumi fa innahum la ya'lamuna. Wannan point da muke magana akai, abubuwan ake so mu koya ta manzon Allah. Kar ka ce wai ai mu to wanda ya mana kankara wallahi sai mun masa kan itace, to ni ya idan tsoro da ko kai waye ta kake koyi da manzon Allah, koyi annabi, sai Allah ya yarda da kai. To annabi ka je abuwas, annabi mai kyauta ne. Mun faɗa ya ba Abu Sufyan raƙumi 100, ya ba Sufyan raƙumi 300 a yaƙin Hunainu. Na buga na sake buga lissafi shekaru kamar 10 da suka wuce zuwa wasu shekaru, kuɗin da annabi ya bayar da aka samu ganima a yaƙin Hunainu, ala gafata malam, ina 'yan Najeriya wanda suka san naira dai take kuɗin su, ba dala ba, ba euro ba, ba pound sterling ba, ko da ba waye ba. Kuɗin da manzon Allah ya bayar da aka yi da muka yi kyautar da su, ko yanzu ka je ka duba cikin al'anwarul Muhammadiyya, za ka ga kyautar manzon Allah ta ranar yaƙin Uba Hunain, irin abin da ya bayar. Idan a azurfa manzon Allah ya bada wannan kuɗin, kuɗin sun kai wato biliyan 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 9 suka kai kuɗin. A rana ɗaya annabi ba da biliyan 9. To amma idan a zinari ne, a canjin dala ta bana, a kiyasin sadaki na bana wannan shekara 1445, a wannan shekara a kiyasin diyar ɗan adam ta wannan shekara 1445, a kiyasin rubu dinar da diya, idan a dinari manzan Allah ya bada wannan kyautar, in ka lissafa da naira Najeriya a bana, ta kai naira wajen tiriliyan 9, naira tiriliyan 9.
Annabi ya bayar da ita. Kuma abun mamaki sai ka ya ce manzo Allah yau ya ci, gobe ba ci ba. Shi ba dukiya ce a gaban shi ba. Shi mala'ika ne sauka ya ce Allah ya ce a gaishe ka, kuma a gaishe ka. So kana so ka zama annabi buluniya kuma basarake mai mallakar duniya? Ya ce a ya zaɓi yau ya ci, gobe bai ci ba. Duk da ita wannan sunan tana da wahala yake. Ka san masu da'awar sunan ma ka taɓa ji? To ka ji ta mutu. Ta ji ma ai daman daga wani waje nake wani waje. Allah ya malam. Ai tashi na ce daman na da alƙawari.
Akwai inji a kusa.
Akwai inji, ni kuma gaba zan yi.
Ai kaɗan sai na lasa mana zuma ba.
Saboda haka اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya karɓa ka mana abuwa gaba nan.